Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Laraba 18 ga watan 10 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Ƙungiyar ƙwadago a ranar Talata ta bayar da wa'adin makonni 2 ga gwamnonin da suka fara tattaunawa kan biyan albashin ma'aikata jihohinsu naira 35,000 kamar yadda yarjejeniyar fahimtar juna da kwamitin tarayya da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya suka sanya wa hannu da kuma majalisar ƙungiyar ƙwadago. Majalisar Dattijai a ranar Talata ta karɓi wasiƙa daga shugaban ƙasa Bola Tinubu, inda ta nemi a tabbatar da Ola Olukoyede da Muhammad Hammajoda a matsayin babban shugaba da sakataren B da B na hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Jibrin Barau ne ya karanta wasiƙar shugaban a zauren majalisar ranar Talata. An samu fargaba a ƙauyen Apalokun da ke garin Ewerele a ƙaramar hukumar Iwajowa ta jihar Oyo, yayin da aka ce mutane da dama sun mutu a wani rikici da ya ɓarke tsakanin Operation Burst Oodua Peoples Congress a Amotekun Soludo da kuma wasu gungun Fulani makiyaya. An tattaro cewa wasu gungun Fulani makiyaya ne suka mamaye wata gona a cikin al'umma tare da shanunsu suka yi kiwo cikinta, lamarin da ya kai ga halaka mai gonar a yayin da ake takaddama. Shugaban jam'iyyar Labour Party ta ƙasa, Julius Abure, ya yi Allah wadai da motar miliyan 160 da ake baiwa kowane 'yan majalisar wakilai 160, yayin da ya buƙaci 'yan majalisar jam'iyyarsa da su yi watsi da kyautar. Abure ya bayyana matakin a matsayin ƙololuwar rashin hankali. Ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a Abuja ranar Talata. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Rundunar 'yan sandar jihar Legas ta ce ta kai samame a masana'antar makera inda ake kirkira muggan makamai ga masu laifi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ne ya bayyana haka a ranar Talata, yayin da yake gabatar da wasu da ake zargi da aikata laifuka a hedikwatar rundunar da ke Ikeja. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal ya ce ɗan takarar jam'iyyar Labour Party Obi ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga Fabrairu, ba Bola Tinubu ba. Babachir Lawal a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata ya yi iƙirarin cewa bayanai daga majiyoyi masu zaman kansu sun nuna cewa Obi ne ke da rinjaye, yayin da Atiku ya zo na biyu a zaɓen. Jam'iyyar Peoples Democratic Party ta ce ɗan takarar jam'iyyar All Progressives Congress kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ba zai iya lashe zaɓen gwamna mai inganci a jihar ba. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar adawa ta ƙasa Debo Ologunagba, wanda ya bayyana hakan a Abuja ranar Talata, ya ce ɗan takarar APC ba shi da damar faɗa a gaban ɗan takarar PDP Sanata Samuel Anyanwu. Akalla mutane 500 ne suka mutu a lokacin da wani hari ta sama da aka ruwaito daga Isra'ila ya kai wani asibitin Al-Ahli Baptist da ke Gaza ranar Talata, a cewar jami'an kiwon lafiyar Falasɗinu. Asibitin ya cika makil da majinyata da suka jikkata da kuma wasu da ke neman mafaka. Asibitoci da dama a birnin Gaza sun zama matsuguni ga ɗaruruwan mutane, da fatan za a tsira daga harin bam. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Dr. Musa Adamu Aliyu a matsayin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC. Chief Ajuri Ngelale, mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa ranar Talata, ya kuma ce an naɗa Mr. Clifford Okodiri Oparodo a matsayin sabon sakataren hukumar.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauke Alhaji Zikirullah Kulle Hassan a matsayin shugaban hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON. An bayyana hakan ne a wata sanarwa da Chief Ajuri Ngelale, mai magana da yawun shugaban ƙasar, ya fitar a daren ranar Talata. A cewar sanarwar, Alhaji Jalal Ahmad Arabi, tsohon sakataren dindindin na Aso Villa, shine sabon shugaban hukumar. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.